Ce ka ce.
A kashen kashe dai, Sanata Bala Muhammad na Bauchin da ba su ga maciji da gwamnatin shugaba Tinubu ya ce ba wai wani dalili ba ne, illa kawai taragon tarin tsare-tsaren gwamnatin Tinubun da ke neman murƙushe al'ummar Najeriya. Da shi a gefe guda shugaban PDP a tarayya Damagun ya na tabbatar da cewa ra'ayi da raɗi na sanka tsakankanin jigajigan jam'iyyar PDP ne dai yake hana ruwa gudu.
Sa'o'i kaɗan da aka ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka yana faɗawa duniya cewa magoya bayan Peter Obi sai aike masa da sakonnin zagi da cin mutunci suke ta ko'ina, har ma da na barazanar kisa kimanin 200, saboda kawai ya mayar da martani akan wasu kalamai da Peter Obi ya yi akan gwamnatin ta shugaba Tinubu. Shi ma dai an ji jigon jam'iyyar APC Joe Igbokwe yana mai ci gaba da faɗa Mr. Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da sauran masu fafutukar neman shugabanci a Najeriya su ci gaba da zaman dako har sai shekarar 2031, saboda shugaba Tinubu dai ya zame masa diddigar kai da ya ce kuma za ta yi wuyar tattaruwa.
Alƙalin ma daga babban tare Abuja na nunar da cewa ana shirin dafa-dafan kirkirar haɗaka tsakanin jam'iyyar SDP. Manjo Hamza Ali Mustapha da Nasir El-Rufai na Kaduna da ma dai wasu wakilan Wazirin Adamawa Atiku Abubakar.
Tuni aka je ta mashal kwatar tsaro ta Najeriya ta bara tana mai shelantawa 'yan Najeriya cewa tana ci gaba da ragargazar 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, saboda kuwa wani kazamin hari da ta kai wa 'ya'yan ƙungiyoyin sai da ta salwantar da rayukan mutane 34. Tana mai kara da cewa kuma za ta ci gaba da fatattakar 'ya'yan ƙungiyar sai abin da hali yayi. Can kuwa ita jam'iyyar PDP reshen jihar Edo ta balla tana mai watsi da dukkanin wasu kalamai da gwamna Monday na jihar Edo yayi na cewa shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda aka dakatar ya gano suna lafka wasu 'yan siyasa ne na jam'iyyar PDP kuɗaɗe, ya sanya ya ɗauki matakin tuttuge su. Inda aka je jam'iyyar PDP tana mai ƙara cewa wannan da kawai wata alama ce ta naɗe tabarmar kunya da gwamnan jihar Edo yake yi, amma ba shi da wata hujja da zai iya gabatarwa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3881 tintin. Maganar fafutukan majalisar tare ƙasar nan na feke kasafin kuɗin 2025 da madayin gani da ministoci da ma jagororin cibiyar goti, domin su kare kasafin sun da majalisa ta ce kwamitocin ta za su fara aikin a Laraban nan fa abin ya ci tura. Da rahotanni ke nunar da cewa dai har a Laraban nan babu wani kwamiti da ya fara wannan aiki, abin da ke nuna cewa dai za a ci gaba da jan jiki a yunkurin kare kasafin. Sai dai an hangi minista na sadarwa yana tabbatar da cewa dai lokaci ya yi wa 'yan Najeriya ƙarin haske yadda ta kaya tsakanin shi da masu kamfanonin sadarwa da suka haɗa da MTN, Airtel da ma dai sauran kamfanonin da suke neman sun ninka kuɗaɗe da 'yan Najeriya ke biya wurin kiran waya da ma dai datar da suke sanya ta a waya. A cewar minista Bosun Tijani, waɗannan kamfanoni dai suna neman sai dai sun ninka wa 'yan Najeriya kuɗaɗe da suke biya ne. Amma dai na faɗi musu cewa hakan fa ba mai sabuwa ba ce. Muna nan muna ci gaba da tattauna da kashe-kashe dai za mu yi matsaya na farashin da muke ganin cewa ba a tumurmushe 'yan Najeriya ba. A game da shari'an tsohon gwamnatin Najeriya Godwin Emefiele kuwa, kotu ce ta tana tabbatar da cewa ba ta yarda ta lamunci sauraron korafin Emefiele kan zarge-zargen dala miliyan 4,500,000 da ake yi marfa. Game da Emefiele ne dai yake kalubalantar kotun da cewa ba ta da dama da hurumin sauraron.
Sauraron ƙorafin na EFCC da ake girke gabanta. Amma mai shari'a Rahman Oshodi ya tabbatar da cewa suna da dama katsa-katsa na sauraron wannan ƙorafe-ƙorafe da ake a kai shi guda 26. Shi ko a gefe guda, mataimakin kakakin majalisar wakilai tare Najeriya da yake tabbatar da cewa sun riga sun feke alƙalin ma na bi datsan datsan wurin feke kasafi na ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati da tuma da suka sanya kadada da daman gasken da za su tabbatar da ganin cewa sun fere waɗannan kasafi da tabbatar da cewa ba a yi wata kudindine ne niya da nufin kudindine al'ummar Najeriya ba. Ta ko a gefe guda, shi tsohon minista na wasanni Solomon Dalung na Debula yana tabbatar da cewa a fa tarihin Najeriya ba a taɓa samun fulogai da suka kanna ɗaya shugaban ƙasa irin fulogan gwamnatin shugaba Tinubu ba. Domin dai fulogai ne masu haɗarin gaske waɗanda ba su da tausayi kuma ba su bukatan ci gaban Najeriya. Ga su ba su da tausayi, shi ya sanya suke ba da shawarwarin da Tinubun yake ƙara shiga kwana da 'yan Najeriya. A coci dai fulogai na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ƙwararru ne a siyasa da mulki ba. Haka zalika ba su san jagoranci ba, shi ya sanya suka rinka sa shi yana dama-dama. Amma fulogai na gwamnatin shugaba Tinubu fa mutane ne da ke da ilimi. Sai dai suna da tsantsagwaran tsabaragen san zuciya, amma dai suna da ilimi da ma dai lakantan kable da ba'adinan mulki da ma dai danda dannan danne 'yan ƙasa a mulki. Ta ko a gefe guda, ministan aikin gona ne dai aka wayi gari kwanaki 180 da alkawarta 'yan Najeriya cewa za a ga farashin abinci ya sauko, amma dai har yanzu shiru kake ji. Da mafasa bakin lamuran da ya shafi ta'aliki na shugabanci suke tuna wa minista na aikin gona da sama da abincin, Sanata Abubakar Kyari, cewa kwana 180 kenan kai alkawarin cewa kuɗin farashin kakin masarufi na abinci zai sauko. Amma dai shiru kake ji har yanzu, in banda tashi da cida da farashi yake babu abin da ake gani a kasuwa. Ta ku a gefe guda, su jagorori aikin kudu maso gabashin ƙasa ne dai suka bulla suna tabbatarwa da gwamnoni na yankin cewa ya dai kamata ku gane cewa samar da domaman tsaro a wannan yanki shine abin da al'umma suke marari da muradi a daka ya kamata ku yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an samu domaman tsaro a kudu maso gabashin wannan ƙasa.
To sai dai can kuwa ita hukumar kwastam ta tarayyar Najeriya ce aka ji ta balla tana mai tabbatar da duniya cewa akalla akwai mutane a tarayyar Najeriya da suka tura mata takardun neman aiki da suka kai kimanin 573,519, wanda hukumar kwastam ɗin ta ce na 'yan Najeriya ne waɗanda suka tura domin buƙatar aiki a hukumar ta kwastam da wannan ƙasa. Amma kuma an je hukumar kwastam ɗin tana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa dududu daga cikin mutane 573,519 da suka nemi aiki a hukumar ta kwastam, guda 3,927 ne kacagal kawai za su samu aikin, waɗanda za ta ɗauka na ƙarshen shekarar 2024 da ta gabata zuwa shekarar 2025, wanda har ma aka ji tana mai ƙara cewa kuma ma dai dududu waɗannan adadin mutane kimanin 573,519 da suka nemi aiki a hukumar sun tura takardun neman aikin ne cikin sati guda bayan da hukumar ta buɗe rumbunta na neman aikin aka tura mata waɗannan takardun mutane. Daga nan ne kuma sai aka ji jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ɗin, Abdullahi Mai Wada, yana mai ƙara tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa dududu dai mutane 3,927 ne za su samu aiki a hukumar. Ko da yake ma dai akwai ɓangarori da dama a hukumar ta kwastam ɗin da za a rarraba ma'aikatan da aka ɗauka su gudanar da ayyuka na yau da kullum. Amma dai dole ne ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa waɗannan adadin mutane da hukumar ta lissafa su ne dai kacagal kawai za su samu wannan aiki na hukumar ta kwastam na wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da ya kasake yana kallon alkalima daga hukumar hana basa ƙwauri ta ƙasa cewa gurbin aiki guda 3,927 da ta ce tana da zu 'yan Najeriya su nema. Mutum 573,000 ne fa yanzu suka nuna na gani ina so, kyakyacewa yi da dariya. Ya ce nan nagi Najeriyar Najeriyawa ana zaman kashe wando ba aiki. Mutum 573,000 fa makamallam ke neman kujeru na aiki, gurbin da bai wuce na mutum 3,000 da ɗoriya ba. Kaga kenan mutum 570,000 faɗi za su yi a wannan tantancewa. Wannan Najeriya ya je ma ta ina za a yi wannan tantancewa daɗa? Domin dai daga shugaban ƙasa zuwa ministoci zuwa 'yan majalisa kowa yana da kaso nai. Sannan a dubi kasan waɗanda Ci da kansu. Da Najeriya ya ce duk ba Najeriya da bai da uwa a gindin murhu, to ya bar marari da muradin neman wanga irin dama, domin dai ba zai samu ba daɗa. Don tuni yanzu zaka ga 'yan majalisar wakilai da dattijan Najeriyawa kowa ya san guda nawa yake da su a cikin alƙalin nan. Kaya ko masu mura suke da majina, in ji ɗan Najeriya. Ba Najeriya dai a yi karatu a kuma haɗa da sana'a. Ma daman ka aishe digiri kana jiran ka yi aiki, to fa zuciya za ta mace a ƙarshen ƙarshe. Mafi ƙarancin albashin nan dai 70,000 ne daɗa. A riƙa haɗawa da sana'a, a kwankwaɗi karatu gayan gaskiya ma a riƙa haɗawa da sana'a in dai ana buƙata ta ɓulle, in ji ɗan Najeriya.
Tusire can kuwa da karamar hukumar Soba, shi wani matashin ɗan siyasa ne na jam'iyyar APC, Malam Haruna Musa Jamsi Mai Gana, ya zaburo domin ci gaba da tabbatar da duniya cewa lokaci yayi da ya kamata ya fito fili ferere ya ci gaba da ya ba ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yahaya Richifa bisa irin aikace-aikacen raya karkarar da ya ce ya yi wa al'ummar karamar hukumar Soba, da yake ganin cewa lokaci yayi da ya kamata ya wurgar da jam'iyyar APC ya ci gaba da mara baya ga ita jam'iyyar PDP da ɗan majalisa Injiniya Suleiman Yahaya Richifan ke ciki, saboda 'yan siyasar da suke cikin gidan jam'iyyar PDP sun fi na jam'iyyar APC ta ko'ina.
Yanzu abin da zai zaka tsaya ka duba kuma a gani shine dan tsakanin nan fa ba ai kwana 7 ba ya zakulo, duba da irin hange irin nashi, mutum ne mai ilimi, mai nazari, mai duba. In ya dubi nan to yakan ɗauko abu mai kyau ne ya tabbatar da shi. Ya zakulo alaramomi masu koyar da yaran mu a makarantun allo, ya zakulo malaman islamiyoyi, ya zakulo fastoci, ya ce to ku zo kuma ku lasa roman dimokuraɗiyya. Akalla mutane, akalla kowane ward sai da aka ɗauki mutum sama da guda 10. Akalla a faɗin ƙaramar hukumar su muna da akalla ward 11, akalla sama da mutum 150 aka ba kowa naira 50,000 50. Wannan abu ne wanda ba a taɓa yi ba a jihar Kaduna ba, a ce an ɗauko ɓangaren malaman addini na makarantun allo, musamman makarantun allo, a ce an ba su naira 50,000 50. Gaskiyar magana, wannan abun al'ummar ƙaramar hukumar Soba da almajiran ƙaramar hukumar Soba da malamai da kowa suna ma injiniya fatan. Ɓangaren kiristoci su kansu kaga abin ne wanda ba a taɓa yi ba. Duk abin da zai yi sai ya jefa kiristoci, saboda ya tabbatar da cewa ba wai mu Hausawa ne kaɗai muka zaɓe shi ba, kiristoci sun zaɓe shi. To duk abin da zai yi sai ya ɗauko su ma ya tafi da su. Da yin adalci shine salon mulkin injiniya. Shi adali ne dama, duk inda ya dosa tsakani da Allah shi mutum ne adali.
Ina kuka bar matasa?
Akalla yanzu matasa wanda kawai suka amfana aka ɗauke su aiki, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya ɗauke su aiki a ƙaramar hukumar su ba, akalla yanzu ɗan hawan shekara 1 ne da ɗan watanni, akalla sama da mutum 20 ne. Bangaren civil defense, 'yan sanda, sojoji, akalla kwanan nan ko sati 3 ba a yi ba, ni da ni azo depot aka yaye sojoji akalla mutum 10. To alhaji, irin wannan abubuwan muna samun mutumin da yake kishi irin wannan, aka ga ba za mu so ya kubuce mana ba. To gaskiyar magana muna godiya mu al'ummar karamar hukumar Soba, babu abin da za mu ce sai godiya.
Kana da tabbas cewa al'ummar kamar kuma sun gamsu da duka irin abu da kake faɗi din?
Alhamdulillah, gaskiyar magana ina da tabbaci, saboda duk inda ka shiga zaka ji ana injiniya alkhairi ne, injiniya alkhairi ne. Duk inda mu shiga muna jin ra'ayoyin mutane suna yabo ne, yabon da suke yafi abin da za su faɗa wanda ba kyau daɗi. Misali za a yabo ake mai, duk inda ka zauna ka ji ana yaba ma Injiniya Suleiman Yahaya Richifa. Gaskiyar magana al'ummar karamar hukumar Soba suna tare da injiniya, kuma al'ummar karamar hukumar Soba sun yi ittifaki, sun tabbatar da cewa in za a yi zaɓe so 100 za su zaɓi Injiniya Suleiman Yahaya Richifa a matsayin shi na ɗan majalisar tarayya. Yanzu duk abin da injiniya yake yi da matsaloli, da yanzu ka rinka jin maganganu misali can kaza ko ka ji aka, amma me kake ji alhaji? Shiru, saboda yana abubuwan alkhairi.
Wani matashin ɗan siyasa kenan kuma jigon jam'iyyar APC da ya fito daga karamar hukumar Soba, Malam Haruna Musa Jamsi Mai Gana, lokacin da ya tsallan ficewa daga cikin gidan jam'iyyar APC da ya koma jam'iyyar PDP, da ya ce ta fi abin ta gomashin more rayuwa, saboda irin ma dai yadda ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yahaya Richifa yake rabarbasa aikace-aikacen raya karkara, ya sanya ya tsallan tsallakawa cikin gidan jam'iyyar PDP da ya ce ita ce kawai za ta ci gaba da kwato al'umma daga cikin hali da yanayin da suke ciki a karamar hukumar Soban da jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
To sai dai daga ci gaba da ta'aliki na yadda ke su kan lamirin shi Sanata Bala Muhammad na Bauchi da ya ɓulla. Yana tabbatar da cewa dai ina ganin yadda jami'ai na gwamnatin shugaba Tinubu ke cewa ina kiyayya ne da shugaba Tinubu. Wanda ni kuma ba magana ce ta kiyayya ba, ila iyaka tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu ne da Ƙudurorin shi suka yi hannun riga da ra'ayi da raɗi na domin dai ƙudurori ne da manufofin da ke neman turmushe al'ummar Najeriya. Ƙudurori ne dai da babu tausayi a cikin cewan Sanata Bala Muhammad. Shi ya sanya nake tabbatar da cewa dai ya kamata shugaba Tinubu ya jaye gefe daga waɗannan ƙudurori. Kuma mashahuran malamai irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin da suke mara baya gwamnati shugaba Tinubu ya kamata su faɗi musu cewa 'yan Najeriya na fama da ukuba na wahala, suna cikin hali da yanayi na matsi da ya kamata ya tallafa musu. A coci dai abin takaici shine shugaba Tinubu fafutuka yake wurin karɓar da tsare-tsaren da babu tausayi a cikin su sai nufi na gallazawa al'ummar Najeriya. Shi nake faɗa mishi cewa ba daidai ba ne a kullum ake ɗauka da a matsayin maki. Amma ba ra'ayi ne da muradi na shi ban ba ko ba ni ga maciji da shi, illa kawai tsare-tsaren gwamnati shi ne ba ni ga maciji da su. Domin dai fafutuka ne na madadin al'ummar Najeriya, musamman dai al'ummar arewacin wannan ƙasa. Ta kuwa gefe guda shi shugaban PDP Umar Damagun da ya bulla yana tabbatar da cewa san zuciya tsakankanin jagorori a jam'iyyar PDP da yake kawo mata matsala. Ta yadda kowa yake nuna tsabaragin tsantsagwaran san kai a cikin jigajigan jam'iyyar PDP, wanda wannan ne ke kawo kancal daga dukkanin wani yunkuri na ɗaura jam'iyyar PDP zuwa tudun mun tsira da samar mata da yanayin da za ta ci gaba da jan ragaman adawa a wannan ƙasa. A coci dai ya kamata a sami yafiya, ya kamata a samu haɗin kai a jam'iyyar PDP. Domin dai ta hakan ne kawai za a sami gyatta matsalolin jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP ta wuce tsara ta zarta inda take a halin yanzu.
Tikacin kuwa sa'o'i kaɗan da aka je shi sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Felix Morka, ya ɓare yana mai tabbatar da duniya cewa a yanzu haka dai ya samu saƙonni na barazanar kisa waɗanda aka tura masa tun bayan da ya mayar da martani ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi. Yana mai ƙara da cewa amma kuma cikin waɗannan saƙonni da aka tura masa a shafukansa na zamani daban-daban da yake amfani da su, guda 200 daga cikin saƙonnin da ya saƙonni ne na barazanar kisa wanda ake yi masa da shi da iyalansa, da ya ce kuma duk dai wai saboda dai ya yi bayani akan irin yadda shi Peter Obi yake sukar gwamnatin shugaba Tinubu, wanda kuma shi ma dai mai masa da martani a siyasance ya sanya magoya bayan Peter Obi suke aiki masa da sakonnin zagi da cin mutunci ta ko ina, wanda har ma aka ji lokacin da manema labarai ke hira da shi a wata kafar talabijin da ke birnin Abuja, yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa gaskiyar magana dai yana matuƙar karɓar saƙonni marasa daɗi daga magoya bayan Peter Obi, wanda ya ce kuma da hakan da ya biyo bayan irin yadda shi Peter Obi ya fita yana tabbatar da duniya cewa sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Felix Morka ya yi masa kalamai waɗanda suka yi kama da barazanar kisa, wanda ya ce shi ma dai wannan shine yake tunanin dalilin da ya sanya magoya bayan Peter Obi suke mai masa da martani, wanda kuma ya ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar dai magoya bayan Peter Obi su gane cewa maganganun da ya yi ya yi su ne don ganin cewa ya kare mutuncin gwamnatin ta shugaba Tinubu, saboda irin yadda kullum kwanan duniya Peter Obi baya faɗan kalamai masu daɗi akan gwamnatin ta shugaba Tinubu, wanda ya ce kuma gaskiyar magana kalaman suna nema su ƙetara dukkanin wata da'ira ta siyasa a tarayyar Najeriya. Da wannan dalilin ne ya sanya kuma ya mayar da martani, amma kuma sai ga shiga abin da ya biyo baya yana ta karɓar saƙonni marasa daɗi. Sai dai kuma shi an je wani jigon jam'iyyar APC Joe Igbokwe yana mai ci gaba da tabbatar da Peter Obi ne na jam'iyyar Labour Party da kuma Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar APC da Rabiu Musa Kwankwason jam'iyyar NNPP da sauran dukkanin masu fafutukar ganin casan ɗare kan shugabancin ƙasa Najeriya idan Allah kai mu shekarar 2027, inda yake mai ƙara tabbatar musu da cewa gaskiyar magana dai idan ma dai suna harin kujerar shugabancin Najeriya, to gaskiya dai a riga a riga su, saboda dai shugaba Tinubu ba zai sauka ba har sai ya cika wa'adinsa na biyu zuwa shekara ta 2031. Kana wala Allah idan ya sauka, dukkanin masu fafutukar ɗarewa kan shugabancin Najeriya su yi rigirgen samun dama na ɗarewa kan mukamin a wannan ƙasa. Wannan dai yana zuwa ne biyo bayan wasu raɗe-raɗe da aka ji suna bulbula na cewa dai tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi watakila zai yi magama da sauran jam'iyyun PDP da na NNPP mai kayan marmari a Najeriya da za su tayar da wata jam'iyya guda ɗayan da za ta iya kai ƙarfin da za ta kifar da jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Ya sanya aka je Jigon jam'iyyar APC Joe Igbokwe yana mai ci gaba da tabbatar masa cewa shugaba Tinubu ya riga dai ya zama masa diddiga kaya da ya ce kuma za ta yi wuyar tattaruwa, saboda haka kawai su ci gaba da zaman dakon jiran shekarar 2031, lokacin bayan idan ya kammala mulkinsa sai su fara tunanin ɗarewa kan mulkin na wannan ƙasa.
To sai dai a gefe guda can daga barbaje bajen alƙalin man yunkurin ciyayya tsakanin 'yan siyasa da ba da jam'iyyu domin tunkare shugaba Tinubu a 2027. Alƙalin ma ne ke nunar da cewa jam'iyyar SDP dai an ganta ta tattar wasu jigajigan 'yan siyasa a shalkwatatta da suka haɗa da tsogon jihar Kaduna Nasir El-Rufai da madai tsohon takarar na shugabancin ƙasar nan Manjo Hamza Al-Mustapha da wakilai na Wazirin Adamawa da dukkaninsu aka gansu sun game suna tattaunawa, da daga bisani aka ji jagororin jam'iyyar SDP suna tabbatar da cewa ziyara ce irin ta siyasa domin tattaunawa da ma da fitar da alkalin ma na talikin hali da yanayi da ake ciki a siyasance a wannan ƙasa. Shugaban SDP tare ya Shehu Gabam ne dai ya karɓi wannan bakunci. Da shi dai dolen dole a siyasance mu zauna da dukkanin 'yan siyasa waɗanda suke da muradi na ganin an samu ci gaba a wannan ƙasa. Domin dai duk ɗan Najeriya da ke da muradi na samun ci gaba a Najeriya, dolen dole ne mu zauna da shi ma daman yana da ta cewa kan yunkurin kawo ci gaba wa al'ummar wannan ƙasa da magance matsalolin da ke damun Najeriya. Sai dai dukkanin waɗanda suka halarci wannan tattaunawa ba su fitar da sanarwar da ke nunar da matsayinsu game da taron ba. Amma dai alƙalima na nuna da cewa fafutuka ce dai yunkurin kitsa ciyayya tsakanin 'yan siyasar domin tunkarar 2027.
Tusire can kuwa ita helkwatar tsaro ta tarayyar Najeriya ce aka je ta bara a wannan rana ta Laraba, tana mai ci gaba da tabbatar da 'yan Najeriya cewa tana nan tana kai kazaman har-hare akan 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da ƙungiyar nan ta ISWAP ɗin da aka je helkwatar tsaro ta tarayyar Najeriya. Tana mai kara cewa ko a wani kazaman hari da ta kai cikin satin nan sai da ta samu nasarar sheƙe mutane 34 na 'ya'yan ƙungiyoyin guda biyu. Wannan kuma na kunshe ne cikin wata sanarwa da aka je helkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya, tana mai gabatarwa da 'yan Najeriya ta bakin daraktan yaɗa labarai na helkwatar rundunar tsaron ta tarayyar Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, da aka je na mai tabbatar da duniya cewa a wani kazamin hari da jami'an rundunar sojin tarayyar Najeriya suka kai unguwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Dambuwa ta jihar Borno sun samu nasarar kashe mutane 34, wanda kuma ta ce ta kuma karɓo wasu makamai da dama. Edward Buban ya ƙara da cewa a bayyane yake dai karar 'yan ta'adda tarayyar Najeriya, musamman ma dai 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da ta ISWAP ɗin, suna karɓar bugu ta ko ina daga rundunar sojin tarayyar Najeriya, da ya ce kuma gaskiyar magana da rundunar sojin tarayyar Najeriya za ta ci gaba da kai har-haren ta ko ina har sai abin da hali yayi. Wanda har ma aka je na mai kara cewa bisa irin tsari da suka bi na laɓaɓawa ya ba su damar lafewa a wurare daban-daban, wanda kuma 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram ɗin da na ISWAP ba sai aune ba kawai sai dai suka yi arangama da dakarun rundunar sojin tarayyar Najeriya, da ya ce cikin gaggawa da zafin nama dakarun rundunar sojin tarayyar Najeriya suka fara kakkaɓe dukkanin 'ya'yan ƙungiyoyin, inda kuma suka samu nasarar karɓo bindigogi ƙera AK-47 guda 23 da kuma harsashe su ma da daman gaske sun kwato daga hannun 'ya'yan ƙungiyoyin guda biyu. Daga can jihar Edo kuwa ita jam'iyyar adawa ta PDP reshen jihar Edo ce aka ji ta bara a wannan rana. Ita ma tana mai shelantawa duniya cewa kalaman da gwamna Monday Okpebholo na jihar Edo yake yi akan ikirarin da yake yi na cewa ya gano cewa ne waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin da ya dakatar a jihar suna lafka kuɗaɗe ne ga wasu 'yan siyasa na jam'iyyar PDP, sa ya ɗauki matakin tuge su, inda aka ji jam'iyyar PDP tana mai ƙara cewa kalaman nasa babu komai a ciki, illa dai kawai ƙoƙari yake naɗe tabar makunya saboda irin abubuwan da ya aikata waɗanda ba su dace ba akan shugabannin ƙananan hukumomin. Kana kuma gashi ya ga cewa ba shi da wani hurumi da zai iya cire wani shugaban ƙaramar hukuma, tun da dai shi ma a yanzu haka dai doka ta ba shi dama ya ci gaba da makalkalewa akan shugabancin ƙaramar hukumar har sai wa'adin zaɓarsa da aka yi yayi. Ya sanya gwamna Monday Okpebholo na jihar Edo ya bule na mai faɗin waɗancan hujjoji marasa inganci cikin wata sanarwa mai ɗauke da saka hannun shugaban kwamitin riko na jam'iyyar PDP na jihar ne Tony Aziegbemi da ya fitar, aka ji yana mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa zargin na gwamnan bashi da wata makama ballantana tushenta, wanda har ma aka ji yana mai ƙara cewa kuma dole ne ma dai ya yi ƙarin haske ya Ƙara jaddadawa al'umma su gane cewa jawabin da gwamnan ya yi a cikin wata sanarwa ƙarya ce kawai tsagwaranta, ba ta da makama, babu kuma wani ɗaya daga cikin shugabannin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suke karɓar wasu maƙudan kuɗaɗe har da zai bule yana tabbatarwa da duniya cewa shugabannin ƙananan hukumomin suna lafka wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne wasu miliyoyin kuɗaɗe kimanin naira biliyan 12, wanda ya ce kuma a cikin 'yan watanni 15 kacagal. Shugaban kwamitin riko na jam'iyyar PDP Tonin yana mai kara da cewa waɗannan ma dai kalamai ne kawai na soki burutsu, wanda ya ce kuma duba ma da daidaito da hankali ba za a iya ɗaukan waɗannan hujjoji na gwamnan ba.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro a karkar na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa salaman ce ka ce dama ta ya za ku karɓi taliya da shinkafa ku ci ku cinye ku ce kuma kuna so ku ga an yi muku aiki. Sakon Abdujali unguwar Karfe Zaria City. Kawun lawan zan kafi ku boko ya ce mu talaka mu koma ga Allah domin shine mafita. Yayin da Ado dan gani gidan wanzamai doka kudan ya ce Allah ya kawo mana zaman lafiya baki ɗaya. Mai wannan sako ko ya ce Kwankwasa idan ka zagi PDP ka yi butulci domin duk matsayin da ka kai ita ce sanadi. Sakon Siraji Hayi Gada Nasaru. Maharaz baban gida Jiba Danja ya ce gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗɗa muna yaba maka akan maganar tsaro, Allah ya taimaka maka. Shi kuwa Alhaji Abdulmumin mai fata Danja cewa muna jinjinawa dan majalisar mu na jiha Shamsuddin na irin ƙoƙari da yake yi wajen raba al'ummarsa kayan roman demokradiyya. Mika'il dan madamin Dindibus kuwa ya ce an ce ka ce ku miƙa mana saƙon kiranmu ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Giwa da mai girma gwamna Malam Uba Sani da su taimaka su yi mana hanya da ta tashi daga Gangara zuwa garin Dindibus saboda muna fama da matsalar hanyar musamman ma dai a lokacin damina. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne ya kamata su ɗaya musu da kwanakin da su ya kan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki su dawo 869 kacagal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gamo da katari babu kire kuna gida ba tsigo su kan madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sanda ke faɗaɗa kan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. ‘Yan ba ta sai sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan tarewa ya hauro biyawa ba tuna innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu na dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya kiba tumba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo ya zage ragaita azurwajen na mai na ji da hu a tabahwari mai yayi ta kayan. Wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirya shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.